Wai ya ake ciki?
Ai ba ma abin da ya faru.
An kira ni an sanar da ni tun kafin yanzu.
Kaga wannan bakauyen? Kaga wannan bakauyen? Gaba ɗaya ya zo gidan nan, duk wasu abubuwa da Hajiya take mana gaba ɗaya komai ya yi shiru. Ya zo har zuwa yake da wata budurwar shi.
Shi ya sami gida kenan.
Sannan ku.
Kai ba kauye. Zo nan.
Me kuma na yi yanzu dan Allah?
Ka zama sele.
Tambaya kake mai kai? Rufe mana baki, in ka sake mana magana a nan sai na datse ma halci. Wato kai ya ka samu wurin zama a nan gidan har za ka gayyato wata?
Ku yi haƙuri don Allah, ban san da zuwanta ba, ganinta kawai ne.
Kai barkaji. Kai maza ka bar gurin nan. Idan har na ce maka ina farin ciki da zuwanka gidan nan, wallahi na yi ƙarya. Don haka kai samu kai gaggawan barin gidan nan, na gaya maka, in ba haka ba zama mugun samun matsala da kai. Wawa kawai.
Bari in gaya ma. Wallahi gwara ka ɗau ƙafa ka koma ƙauyenku ka riƙe fatanya ka ci gaba da noma. Zai fi ma. Sai ka ba mu wuri.
Wani tunani ne yanzu.
Wani tunani kenan?
Gani ne ya kamata a ce a yanzu ka fara wani yunƙuri da Hajiya Finas za ta gani akan maganin burinka da zama haka ba.
Ban fahimta ba. Fahimtar da ni, ban gane me ke nufi ba.
Abin da nake nufi, gani ne kai ma ya kamata a ci ka fara rubuta waƙa wanda Hajiya Finas za ta gani, ta ga ƙoƙarinka kuma ta yaba maka, kuma ta tallafa maka akan haka.
Tabbas haka ne masoyiyana. Lallai zuwanki cikin gidan nan babban alkhairi ne a gare ni. Gashi kin hango abin da ban hango ba. Gaskiya Hajjuna, kanki na ja sosai.
Kar ka damu masoyina. In har kana tare da ni, ba zan taɓa bari duhu ya tasiri a inuwarka ba.
Tabbas idan Hajiya Fina ta dawo zan ba ta mamaki, domin ina da tabbaci zan yi taka rawar gani na a harkan waƙa. Ba zan bari kaina ya kulle ba, zan ba ta mamaki in ta dawo.
Amma yanzu wani suna za ka samu waƙan da za ka rubuta?
Yanzu ka zama sele.
Kin san me, Hajjuna? Waƙan da zan sa, title ɗin da tafi zamani ne. Kin ga TJ tun a ƙauye da muke sauraron aikin shi, akwai waƙan shi na TJ Kano. To ni ma dan me ba zan sa ma kaina ina kama waƙan nan mu sa mata Ka Zama Sele ko? Ina tunanin duniya jama'a za su yi na'am da ita saboda yanayin title ɗin waƙan. Ko ya kika gani, Hajjuna?
Kafin in amsa eh ya yi min ko bai min ba. Me ma'anan Ka Zama Sele?
To shikenan, bari in fahimtar da ke. Sele ana nufin wanda duniya ta amsa take kallo, wanda ke iya bakin ƙoƙarin shi da bajinta a harkan da ake. In miki in short dai, wanda ya samu ɗaukaka sosai, kin gane? Shine ake nufi da sele.
Taɓi gaskiya sunan yayi sosai.
To, Tsarin mu kenan na gaba da zamu insha Allah in Hajiya Fina ta dawo zan gabatar mata da wannan.
Ok, to ba damuwa.
Wato kai shine ka faɗa ma Hajiya cewa mun dake ka ko?
Wallahi bari in gaya ma. Ba mari ba, nan gaba abin da za mu masu ya faka.
Gaskiya ne.
Ka kiyaye. Mun gaya ma dan mu ba sa'annin ka ba ne.
Kaga yara kaman jikan ban mali? Allah ya shirye ku. Kaga wani kai kaman wani dada?
Hajuna, ya kamata amma kamun in rubuta ɗaya rera miki domin ki ƙara bani ƙwarin gwiwa kamar yadda kike bani tun a baya, tun a ƙauye har zuwa kina ke garkuwa ce a gare ni.
Ina jin ka.
Bari in rera miki ki ji don ki bani. Ni na yi suna na gama zaga duniya, kowa yana kira na da Sele.
Kai! Gaskiya wannan baitin yayi daɗi sosai. Ni tuna nake ba ban taɓa jin waƙa mai daɗin wannan ba.
Da gaske? Ba samun kai kika yi na ji kaina kaman dutsen Abuja.
Ai yabon gwani ya zama dole.
Mu nemo baiti na biyu ko?
Ni ma ya kamata a ce in taya ka. Bari mu gani wanne zai yi tunani.
Sai na zuwa jiya.
To, Allah dai ya sa lafiya.
Amma ba taɓa ganin Hajiya irin wannan yanayin ba.
Hakan ma zai kasance lafiya kuma mu ci gaba.
Shikenan, ba matsala. Sai baiti na biyu ya kamata in miki ki ji ko? Idan da rai sana mu rabo.
Ko mutuwa ba za ta raba ni da kai ba, Sele.
Ya shi kenan. Yayi sosai. Sanda da zuwa jiya. Ha! Me ke faruwa ne? Ta shigo mun gaishe ta bata amsa ba, ta fita mun gaishe ta bata amsa ba. Ban taba ganin Hajiya irin wannan yanayi.
Insha Allah ba zai kasance lafiya, ina kawai ko tana cikin damuwa ne, amma kar ka damu. Insha Allah ba.
Kamar haka? Kamar haka kamar mai gadi ya ji? Ba na son raini, don haka ba na buƙatar a raina ni, kuma kai ma ban bari an raina ka ba. Da kai da shi duka a ƙarƙashi na kuke, kuma ba na bari a raina wani a cikin gidan nan. Na zaga duk gidan nan gabaki ɗaya, na san babu inda zan same ka sina.
A yi haƙuri Hajiya. Insha Allah haka ba zai sake faruwa ba.
Aikin banza kawai. Babu wani mai daraja da kima a idona illa wanda yake jin maganata.
Insha Allah Hajiya za mu zama masu biyayya a gare ki.
Insha Allah Hajiya baki da matsala da mu.
Ba kun kyauta wa kanku. Me na zo na same ku ɗazu kuna yi? Kun yi shiru ba ku yi min magana ba.
A dama Hajiya ba komai ba ne, daman na ga zaman da nake yi ni a gidan nan kaman ya kamata in yi hoɓɓasa saboda ci gaban mu abin da ya kawo mu shine na zauna nake rubuta waƙa.
To rera min in ji, ina jin ka.
Waƙa rera miki? Ni na yi suna na gama zaga duniya, kowa yana kira na da Sele. Ina da tarin masoya duniya, wanda da ɗaukaka ta suke misalai. Kamar ki babu ko cikin misali, na zama jarumin maza angon Sele.
Very good, waƙa ta yi daɗi sosai. Insha Allah, lallai yanzu na sami yaƙinin da cewa lallai zaka ci abinci a cikin wannan harkar. Kar ka damu, insha Allah da kaina zan ɗauke ka Mu je studio ka rera waƙar kaji.
Ina godiya, Hajiya.
Mun gode sosai, Hajiya.
Ba damuwa.
Ka zama sele.
Haba Lobibi, ta ya za a yi ka gaya min maganar nan? Kai tunanin ma zan yarda da haka. Ta ya za a yi ka fita gida baka da kuɗi in ga ka dawo da sabon takalmi? Kuma a ce mun kai wata ta siya maka. Dan Allah dan Annabi ka dakata. Ba abin da za ka gaya min in yarda. Ba na so. Wallahi ko a tsinka shi ko a samu matsala. Na yi kukan. Ban yadda ba, kawai ne a tsinka shi, hankali na zai fi kwanciya da haka.
Yar uwa, lafiya kike kuka?
Wai faɗa miki kuka nake? Ina rahazal ne.
To ai ni na ɗauka yanzu kina tunanin duk wannan abin da muke kallo a TV sai an baku wannan abin kun karanta?
Wa ya gaya miki da ka ake? Ai dama duk wani wanda zaki ga yayi fim sai an ba su wannan ya karanta, bayan ya karanta da taimakon darakta za a ƙarasa sauran aiki.
Ki ce abin akwai wahala, na ɗauka ɗaukaka a sama kawai ake samunta.
Haka mutane ke tunani, za ki ga so daga an dan sa fim minti 1, 2, 5 haka, awa 1, 2 an gama kallo. Ana tunanin babu wahala, amma duka wa'innan hanyoyin bayan haka ki ga an ɗauka da sauran suke. Akwai wahala, Allah dai ya samu dace.
To Allah ya samu dace.
Ko za mu zo muna jiran yaran nan da ki fitowa?
Zai same mu a yana. Kai wato dan kare na mana wai haka kai matsayin da zamu zo mu ta buga gate, kana ji ba za ka zo ka buɗe mana ba?
Ku ba mota bane, barantana zo in buɗe muku gate. Kai ku kai darajar ma da zan buɗe muku gate ba.
Kai mu kake gaya ma wannan maganar daga an maka gyaran aiki? To wallahi idan kai wasa sai mun kawo ƙarshen cin abincinka a cikin wannan gidan.
Gani ne ba ku da gadon hajiya a cikin gidan nan. Barantana ku ce za ku ci gado, ko kafa ɗaya ba ku da ita.
To barka ji, to mu da ka gan mu, mu ƴan gayu ne a cikin gidan nan, kai kuma fa kai da kake karewa a waje, wawa da kai a gurin zaka zo kana gaya mana magana. Kai, jibo wannan fa.
To ai naga gidan ba gidan jatumi bane.
Gaya magana to kai kai kai. Jinan, bari ka jin gaya maka, wallahi tallahi, duk ran da muka sake zuwa muka zo muka yi makin ƙofa ka zo ka mana rainin wayo. Wallahi sai mun ci uwarka, wawa ka zaman banza kawai. Ka jibo wannan mai gadin fa.
Gaskiya ne, wallahi sai hajiya ta ji labarin nan.
Zai zo yana mulakanci duk gurin nan.
Kai haƙuri, ina gaya ma kai haƙuri.
Kai ba wani haƙuri, wallahi kowa sai da ci a gidan nan wallahi.
Ina so ka fahimta.
Wahala kai kawai banza ka wahala. Duba yan wahala nan.
Faisal, Hajiya na nan kuwa?
Ni za ki tambaya, kin ajiye mai nake tambaye mu?
Hali dai na nan ko za a fasa.
Mun ji.
Gidan nan ba za a daina kwashe-kwashe ba.
Wai me yasa kowa in ya tattaro abin shi ne yake karewa ne akan mu?
To kowane ba ki bashi da jarabarsa ba, kowane ya ji da abin da ya dame shi.
Wai in tambaye ka, me matsayin Special ne a wajen Hajiya?
Matsayi? Matsayi fa kika ci. Wani matsayi ne? Irin matsayin da muke da shi ne, haka suke da shi a gurin Hajiya. 'Yan sai na yi fim ne duk wannan ɗaɗɗagawan da cika.
Taɓeja. Amma shi ne suke wannan cika suna batsewa? Amma kai ma fa na kaman ba sa ƙaunar ka.
Ƙauna? To aiki hajjuna ki sa ma ranki cewa sai ki haɗu da masoyinki, sai ki haɗu da maƙiyinki. Kar ki sa ma ranki kowa zai so ki. Kawai ke dai ci gaba da addu'a sai Allah ya taimake ki a al'amuranki.
Haka ne. Allah ya haɗa mu da masoyanmu na gaskiya.
Shi kenan addu'an da ya kamace mu da mu yi kenan.
Gwara da kika sallame ni ma, in je in ci duniya na da daɗi.
Faisal, me ya faru kuma kake yawo da wani abu? Me za ka yi da shi?
Ba a yi min barrama ba, wallahi tallahi sai na kashe ki.
Kisa?
Yau sai kin bar duniya.
Na rantse da Ubangijin da ya Annabi Isa babu uba sai uwa. Sai na tura shi gidan gaskiya. Allahu akbar. Daidai lokacin da na ga bawa yana ɗawainiya ya kasa idar da abin da Allah ya ɗora masa, sai ba ni tausayi.
Jiya jiya na ka ɗauki ɗan angon garin nan ko ina ɗan abin ki kawai sai dai addu'a.
Na ɗauka ɗaukaka a sama kawai ake samunta.
Ɗaukaka daga Allah ne, amma dole sai ka bi waɗannan matakan.
Akwai babban ƙalubale a gabana.
Gaskiya yarinyar ta ji jiki sosai.
Yanzu me mafita?
Sai an canza mata fuska.
Jesus. Ba na buƙatar ta tafi da numfashi.
Ka zama sele.
Amma gani nake kamar ranka ya ɓaci.
Don wancan maganar ta saki cin bakin ciki, to sai dai ki zo na a haka.
Halin da ba za a daina ba.
Ke da kanki zaki neme ni.
Yanzu don ka taimaka wa musulmi shikenan zai zama problem?
Jefa yaran nan kana taɓa rayuwarsu nan, kada ku kuɗin nan ka je kai mata amfani da shi ba ka san ta ba.
Mu daɗi uzuri.
Wallahi ban da wata buri da ta wuce in sana a duniya.
Abu ne mai kyau.
Ni zan zama silar ɗaukaka ka.
Ina zaki da shi?
Wa ya sani ma ko ayan kai ce?
Ila ma kuɗin da ta bashi daciyar mata da kan ne.
Idan akwai sauran rai a jikina, ki tabbata to ba za mu yaban kwana. Na zama gwarzon maza ni ba soja ba, ban saka kaki ba duba jikina. Na ɗauki so, na sa shi cikin raina, ba zan bari mu samu matsala ba ni da sile.
Kuka nuna mutum kamar kaɗaɗɗe.
Ko kai ta so me ke damu ka kake abu kamar kwancen hauka?
Ban san me ke damuna ba.
Daga na ce ma ka zama sele shine kamare ni.
An mare ka.
Ai ko hanyar ɗaukaka bai biyo ba.
Ɗaukaka ta Allah ce.
Sai na kashe ki.
Kisa?
Yau sai kin bar duniya.